Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin So Bayan Rai. Littafin Shafi'u Dauda Giwa wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alamun ƙararrawa ta yadda za a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi. A baya mun ji tarihin Amir da irin salon yaudarar da yake yi wa 'yan mata, ya bijiro musu da soyayya, daga baya ya rabu da su. Mun ji irin yadda abokansa Mustapha da Haidar suke amshe kuɗin 'yan mata. To yanzu za mu ci gaba a cikin labarin So Bayan Rai. Shema'u ta fi kowace budurwa takaicin yadda Amir ya guje ta, haka kawai bata san abin da ta yi mashi ba. Gashi kuma abokan Amir, Mustapha da kuma Haidar, sun ƙi su shawo mata kan wannan saurayin wanda soyayyar shi ke faman azabtar da ita. Babu abin da ya fi komai tayarwa da Shema'u hankali irin ganin Amir da take yi yana yawo tare da wata sabuwar masoyiyar shi. Kuma ɗaliban makarantar da suka san irin son da take yi mashi, su ma suna yawan zuwa su ba ta labari. Amir ya yi sabuwar budurwa, Shema'u ba ta son ta riƙa nuna abin ya dame ta idan tana cikin mutane. To amma kuma idan ta koma ɗaki ta kwanta, sau da yawa takan yi kuka ita kaɗai babu wanda ya sani, kuma tana yawan tambayar kanta, me yasa Amir ya guje ni? Shema'u takan tuno lokacin da tauraruwar soyayyarsu take tsananin haske ita da Amir, a lokacin da suke yawan zuwa dandalin ɗaukar hoto a harabar korayen ciyayin da ke a jikin katangar jami'ar. A lokacin da suke tsayawa a cikin farin ciki a ɗauke su hoto tare, ɗalibai suna kallon su daga nesa. Bayan sun gama ɗaukar hotunan kuma sai su taho suna takawa sannu a hankali suna hirar soyayya har su komo cikin makaranta. Sau da yawa Shema'u takan zauna a ɗaki ta yi tagumi, ta ɗauko hotunan da suka yi ita da Amir masoyinta. Tana kallon hotunan a lokaci guda kuma tana hawaye, tana tunanin ranar da za a ce wannan saurayi ya zama mijinta. Saboda tsananin amincewa da soyayyar da Amir yake yi mata, ya sa ba ta ɓoye masa duk wani sirri da ya shafi rayuwarta. Kome ya faru da ita har ƙosawa take yi ta same shi ta sanar da shi don jin ra'ayin shi. A ranar da mahaifinta ya zo makarantar ya kawo mata ziyara da kuma tsaraba cike da bayan motar shi, sai Shema'u ta cire kunya ta ba shi labarin Amir a matsayin saurayin da ke taimaka mata a makarantar. Mahaifinta ya nuna mata jin daɗin shi sosai da kuma goyon bayan kasancewarta tare da Amir in har ta amince da halayen shi. Shema'u ta ji farin ciki ya lulluɓe ta, amma kuma abin takaicin shi ne tun daga ranar Amir ya watsar da ita a daidai lokacin da take ƙoƙarin sanar da shi wata magana mai muhimmanci da kuma abin da mahaifinta ya ce a game da soyayyarsu. Daga baya Shema'u ta samu kanta sosai a cikin damuwa kuma ta yi kuka kuka mai yawa. Kuma tun daga lokacin sai ya kasance duk sanda mahaifinta ya ziyarce ta sai ya tambaye ta ina Amir ɗin da take ba shi labari. Shema'u takan ji tsoro ya kama ta, kuma hakan yana sake bijiro mata da wata damuwa a cikin zuciyarta. Takan ji kunyar ta faɗi wa mahaifinta cewar Amir ya daina son ta, bayan kuma ta daɗe tana sanar da shi muhimmancin Amir a rayuwar karatunta da kuma zamantakewarsu matsayin saurayi da budurwa. Ko da yaushe idan aka yi mata zancen Amir sai ta yi dariyar ƙarfin hali ta ce, Amir yana nan lafiya kuma muna nan tare kamar kullum. Bayan ta gama faɗin haka a ɓoye kuma sai ta fashe da kuka, domin kuwa Amir ya daɗe da yi mata nisa, ya daina kula ta, kuma bata san lokacin da zai tausaya mata ya dawo gare ta ba, domin ya dawo mata da mutuncinta a wajen ƙawayenta kada su raina ta su ce masoyinta ya guje ta, domin ya dawo mata da barcinta wanda tuni ya daɗe da barin idanunta, domin ya dawo mata da farin cikinta wanda tuni damuwa da baƙin ciki suka mamaye shi. A yanzu kuma Shema'u ta samu labarin sabuwar budurwar Amir, kuma an faɗi mata sunanta da kuma sashen da take karatu a jami'ar. Sunanta Ni'ima. Shema'u ta ji ba ta son Ni'ima a rayuwarta kuma ba ta son ganinta tare da Amir. Don haka sai ta fara saƙe-saƙe a zuciyarta.
Don haka sai ta fara saƙe-saƙe a zuciyarta, tana neman hanyar da za ta ɗauki fansa a kan Ni'ima wacce take zargin ita ce ta ƙwace mata saurayi. Shema'u tana tsammanin ba don Ni'ima ba, to da babu abin da zai sa Amir ya guje ta. Ba ta san cewa Amir yana da ɗaruruwan mata a duniya ba, kuma da a ce za ta yi haƙuri to a kwana a tashi ita ma Ni'ima za ta wayi gari Amir ya mance da ita. Ya koma wa wata tauraruwar sabuwa, domin kuwa halin shi ne. To amma kuma Shema'u ba za ta iya haƙura ba, sabida tsananin fushi da matsanancin son da take yi wa Amir. Sai ta ji ta tsani Ni'ima. A cikin wannan fushi da kuma ƙudurin ramuwar gayyar da ke a zuciyarta ne ta yi ƙoƙarin gano ɗakin da Ni'ima take zaune a jami'ar. A wani dare bayan an idar da sallar isha'i, ƙafa ta ɗauke a wasu yankuna na makarantar. Shema'u ta bi dare a ɓoye ta laɓe a hanyar da Ni'ima ke biyowa ta nufi ɗakin kwanansu. A kowane lokaci idan ta dawo hira daga wasu ɗakunan ƙawayenta, Ni'ima ta taho ita kaɗai za ta shiga ɗakinsu, ba ta san me yake faruwa ba, sai ta ji an kwaɗa mata kwalba a goshi. Kwalbar ta fashe a goshin Ni'ima, a lokacin ne kuma ta fashe da kuka mai ɗauke da kururuwa cikin daren. Shema'u ta tsaya tana kallonta cikin tsoro da ragowar kwalba a hannunta. Ita ma a tsorace take, domin kuwa ba ta taɓa aikata ta'addanci irin wannan ba. Ko faɗa ba ta yadda a yi da ita, domin kuwa ba ta son wani abu ya tayar mata da hankali. Ga shi yanzu kuma soyayya ta jawo mata za ta yi kisan kai da hannunta. Me ya same ta? Saboda haka sai Shema'u ta fara kuka, ita ma maimakon ta gudu sai ta tsaya tana kallon Ni'ima wacce ta dafe goshinta tana kuka kamar ranta zai fita. A haka har ɗalibai suka firfito daga cikin ɗakunansu suka ritsa Shema'u da kwalba a hannunta da kuma Ni'ima wacce jini ya ɓata kyakkyawar fuskarta tana kuka. A cikin daren aka kama Shema'u aka kai ta ofishin jami'an tsaro na makarantar, suka tuhume ta dalilin da ya sa za ta yi kisan kai. Shema'u ta daɗe tana kuka kafin ta ba su amsa da cewa saurayi ne ya haɗa su faɗa da Ni'ima. Mun yi alƙawarin aure ni da Amir, daga baya kuma sai ya koma yana son ta. Ya karya alƙawarin da ya ɗaukar min. Kafin gari ya waye duk ɗaliban da suke makarantar sun samu labarin abin da ya faru. Wani saurayi ya haɗa wasu 'yan mata biyu faɗa, har ɗaya ta fasa wa ɗayar kwalba a kai. Aka tsare Shema'u sannan kuma aka kai Ni'ima asibiti. Lokacin da abokan shi suka samu labari tun a cikin daren suka gudu, suka bar makarantar da alƙawarin sai sun yi sati ɗaya ba su dawo ba sai komai ya lafa. Haidar da Mustapha suka ce Kaduna za su je su ɓoye su huta, shi kuma Amir ya ce wani ƙauyensu zai je mai nisa ya zauna a can don kada a je gidansu neman shi a same shi. A haka waɗannan hatsabiban samarin su uku suka rabu, Mustapha da Haidar suka tafi Kaduna, shi kuma Amir ya zuba kayan shi a jaka ya goya ya nufi wani ƙauyensu mai suna Gidan Rijiya. Mai tafiyar kilomita wajen 71 daga birnin Zaria. Da misalin ƙarfe 11 ya sauka daga motar da ta ɗauko shi daga Zaria. A daidai ƙauyen Gidan Rijiya akwai 'yan acaɓa a wata tsohuwar rumfa. Nan da nan suka tarbe shi suna tambayar shi ƙauyen da zai je. Daga bakin titin zuwa ƙauyen Gidan Rijiya tafiyar kilomita 3 ne. Amir ya hau babur bayan ya sanar da ɗan acaɓan da ya ɗauke shi inda zai kai shi. Suka cilla a guje suna zagaye taɓo da ruwan da ke kwance a kan hanyar ƙauyen. Kowane gefe Amir ya duba amfanin gona ne ya fara girma a cikin gonaki. Ga manoma nan suna ta aiki a gonaki suna ɗago kai suna kallon babur ɗin da ya ɗauko Amir ɗan birni. Rabon da Amir ya zo wannan ƙauye na kakannin shi tun mahaifin shi yana raye, lokacin ya matsa mashi ya zo wata ta'aziyya da ƙanin shi ɗaya ya rasu. To amma kuma su mutanen ƙauyen da yake suna yawan zuwa Zaria gidan su Amir sun saba da shi kuma suna yawan tambayar shi sai yaushe za ka zo ƙauye Amir? Bai taɓa cika masu alƙawarin da ya sha ɗauka cewa zai je ba, domin kuwa baya son rayuwar karkara. Ya fi son ya yi zaman shi a birni yana tsara kyawawan 'yan mata 'yan jami'a.
Yanzu haka ma wannan zuwan kamawa ta yi ya zo zai yi 'yan kwanaki a dalilin abin da ya faru a makarantarsu, don kada a kama shi a ce shi ne sanadin haɗa 'yan matan faɗa har ɗaya ta so kashe ɗaya a cikinsu. Amir bai san abin da zai faru ba a dalilin zuwan shi wannan ƙauyen da yake rainawa, bai san cewa akwai wani babban al'amari ba da yake jiran shi. Wata soyayya tana nan tana jiran shi, sannan wata kyakkyawar yarinya mai suna Sadiya tana nan a zaune a gidansu tana jiran ta zama matar shi. Duk lokacin da wata gagarumar soyayya za ta ƙullu, babu shakka sai wani abu ya faru wanda zai zama sanadi. Da a ce Amir bai zo wannan ƙauye nasu ba, da babu abin da zai sa har wani abu ya faru tsakanin shi da Sadiya 'yar ƙauye. Amma kuma ga shi yanzu ya zo, Amir ya ƙosa ya isa can domin ya zauna ya ɓoye kada wani abu ya zo ya dame shi. To amma kuma a can ɗin ne zai iske abin da zai dame shi, abin da zai canza mashi halayen shi na yaudara da kuma zalunci. Babu shakka Amir zai dawo ya baiwa mutane tausayi, domin kuwa yanzu ne soyayyar gaskiya za ta baƙunci zuciyar shi, ba irin soyayyar shi ta ƙarya ba, soyayyarsa ta 'yan makaranta. Gidan Rijiya wani ƙauye ne wanda bai wuce gidaje 26 ba, sai kuma jefi-jefin rigagen Fulani da ke kan tsaunuka a kusa da garin. Mazauna ƙauyen su dukansu manoma ne, shi ya sa idan gari ya waye rana ta fito, da zarar an gama karyawa sai kowa ya watse ya tafi gona, sai ƙananun yara da 'yan mata za a samu suna wasanni da guje-guje a cikin ƙauyen. Wasu kuma suna tsaga ƙasa suna 'yar gala-gala a bakin ƙofar wani injin niƙa. Mai unguwar ƙauyen wani tsoho ne mai suna Malam Mutawakkilu, shi baya zuwa gona sai dai idan kowa ya tarwatse sai ya ɗauko kujerar shi ta katako ya ajiye ta a ƙofar gida ya zauna yana shan iskar damina. Yana tsawata wa yara da ke wasa idan sun ɗauko niƙa don kada su ɓarar da garin abinci. Wani lokacin kuma idan baya jin kasala a jikin shi sai ya ɗauki ƙaramar fatanya ya zagaya bayan gida ya nome ciyawar jikin bango, ko kuma ya fita bayan gari ya tsinko rama a wata gonar shi ta kusa da gida da kuma ciyawar awaki. Ko da a ce irin wannan aikin ya fito yi ya bar gida, to baya wuce ƙarfe 10 zuwa 11. Mai unguwa Mutawakkilu shine kakan Amir wanda ya haifi baban shi. Mahaifin Amir ya rasu ne a shekarar da ta gabata, amma kuma duk a cikin 'ya'yan da mahaifin Amir ya bari a duniya, wannan tsohon kakan nasu ya fi son Amir, domin kuwa tun Amir yana ƙarami idan aka zo da shi sai tsohon ya kama hannun shi su riƙa yawo a cikin ƙauyen. Idan kuwa za su koma ya sha ya ɗauki toron agwagwa ya ba mahaifiyar Amir ya ce ta yi wa jikan shi kiwo. Har yanzu da Amir ya girma ya zama saurayi, idan Malam Mutawakkilu ya je Zaria gidan ɗan shi domin ya ga jikokin shi, da zarar ya isa zai fara tambayar inda Amir yake. To amma kuma shi Amir bai cika damuwa da waɗannan 'yan uwa nasu da ke a ƙauye ba, kuma tun sanda ya girma ya kai matsayin da ya kamata a ce yana zuwa ziyara baya son zuwa. Amma kuma yau kaɗam gashi ya zo a daidai lokacin da ɗan acaɓan ya shigo da shi cikin ƙauyen, ya sauke shi a ƙofar gidan mai unguwa. A lokacin ne kuma Malam Mutawakkilu ya dawo daga bayan gari ɗauke da ciyawa da kuma ƙaramar fatanya. Tun daga lokacin da mai unguwa ya fahimci Amir ne ɗan acaɓa ya ɗauko, sai ya ƙaro sauri domin ya zo wajen. Fuskar shi cike da fara'a, domin kuwa tsoho ne mai son wasa da dariya. Mai unguwa ya tarbi jikan shi Amir a lokacin da Amir ɗin ya bai wa ɗan acaɓa kuɗin shi. Bayan ya sauka ya gyara zaman ƙaramar jakar da ya goya a baya ta samari 'yan birni. Wannan karan ma Amir yana sanye da ƙananan kayan da ya saba da su, farin wando da baƙin takalmi sai kuma riga kalar hanta. A wannan karan ma farin wando ne da baƙin takalmi sai kuma riga kalar hanta. Amir, yau kai ne a garin kamar daga sama haka? Mai unguwa ya fara tambayar shi cike da murna. Amir ya ce, ni ne yau ba zato ba tsammani mai unguwa. Sannu da zuwa Amir, mai unguwa ya jagorance shi. Zo mu shiga cikin gida mana, ai yau ne za a sha aikin cefane, dama amaren naka sun wanke tukwane kamar sun san za ka zo. Amir ya bi shi a baya yana murmushi har suka shiga gida. Matan mai unguwa biyu wasu tsofaffi ne da ke zaune a tsakar gida suna bakacen dawa wacce ƙwari suka shiga cikin buhu suka lalata.
Suka ɗago kai da suka ji shigowar mai unguwa da jikansu ɗan saurayi Amir daga birni. Mai unguwa ya ce da su, "Ga sabon miji na zo muku da shi." Kowacce ta tashi ta ɗora tukunyar farfesu. Tsofaffin suka fara yi wa Amir ba'a suna cewa, "Ai mu tuni mun yi fushi, wani aure ne ba zuwa ba saƙo." Amir ya gaishe su sannan ya bar inda suke don kada su ɓata mashi kwalliya da ƙaiƙayin dawa. Tsakar gidan yana da faɗi sosai, domin kuwa akwai ɗakuna fiye da 13, kuma yawancinsu duk sauraye ne, ɗakunan matan 'ya'yan mai unguwa, wato surukansa suke a gida ɗaya. Jin kamar ana yi wa baƙo sannu, sai matan suka fara firfitowa daga sassan da suke a can lunguna suna leƙowa suna ganin Amir. Wasu a cikinsu sun san shi domin suna zuwa gidan ɗan uwan mijinsu da ke a Zaria, wato marigayi mahaifin Amir, wanda shi kaɗai ne wanda ya tashi ya koma birni da zama tun yana matashi har girman shi da manyantakar shi da kuma rasuwar shi. Har kuma ga shi bayan ba shi a raye, 'ya'yan shi sun yi hankali suna zuwa ana gaisawa da su. Tun daga Amir yau ya zo, ko da yake ba ta san abin da kawo shi ba. Mai unguwa ya ja Amir suka nufi ɗakin shi da ke fuskantar wani garken tumaki. Da shigarsu bayan sun gaisa, sai mai unguwa ya fara tambayar Amir halin da ake ciki a birni. Da yake mutum ne mai son hira, Amir ya fara sanar da shi abubuwan da ke faruwa tun daga matsalar wutar lantarki zuwa tsadar kuɗin makaranta da shauran ƙananan matsaloli da ba a rasa ba da suke fuskanta yau da kullum. Daga nan sai mai unguwa ya fara sanar da Amir yadda suke jin daɗin tasu rayuwar a ƙauye idan aka ɗauke rashin hanyoyi masu kyau daga wani gari zuwa wani, sai kuma tsadar takin zamani wanda ke kawo wa manoma cikas a sha'anin gonakinsu. Suna cikin hirar ne sai ɗaya daga cikin matan mai unguwa, kakannin Amir, ta shigo da abinci a kwano, ta yi sallama ta miƙa mashi kwanon, ya amsa ya ce da ita cikin wasa, "Kin riga su kenan, kin amshe mijin ba su sani ba." Tsohuwar ta yi dariya ta ce, "Ai dama can ni ce a gabansu, ni ce amarya 'yar lele." Amir da mai unguwa suka yi dariya. Bayan tsohuwar ta tafi sai mai unguwa ya ce da Amir, "Ku haka kuke so ku riƙa rayuwarku Amir, a ce ku girma har ku kai munzalin zama manyan mutane magidanta amma ba za ku yi aure ba?" Amir ya ce da mai unguwa, "Haba, nawa nake da za a ce har na girma ban yi aure ba? Ka san fa mu a can birni gaskiya zai yi wahala ga mutum ya yi aure bai samu ƙwaƙƙwaran madogara ba, sai mutum ya gama karatu ya samu aikin yi ya nemi muhalli sannan zai fara tunanin neman abokiyar zama." Mai unguwa ya ce da shi, "Mu kuwa a nan ba ruwanmu, da zarar yaro ya kai munzalin da zai iya noma abincin da zai ci shi da iyalin shi, sai a yi mashi aure. Yanzu ka ga tsararrakinka da ke a nan jikokinmu, wani a halin yanzu yana da 'ya'ya shida da mata biyu, wasu mata uku." Amir ya ce, "Tab, gaskiya suna ƙoƙari, ko da yake akwai bambancin tsadar rayuwa. Kaga ku a nan babu ruwan mutum da wahalar neman wurin zama, kuna da filaye a cikin sauƙi da za ku gina gida ku zauna. Amma mu yanzu a can birni ko ɗaki ɗaya ka ce za ka kama haya ka zauna wahala ne in ba kana da aikin yi ba. Kuma kaga ku a nan ku ke noma abin da za ku ci har ku sayar ku samu rarar kuɗin da za ku toshe wasu matsalolin. Amma mu a can duk abin da mutum zai ci sai dai ya saya, kaga kuwa ai mun fi ku tsadar rayuwa. Dole ne mutum ya shirya sosai kafin ya fara tunanin yin aure." Mai unguwa ya ce, "Haka ne Amir, amma wani lokacin kuna ɗora wa kanku ƙarya idan za ku yi aure, shi ya sa kuke shan wahala. Sai ka ga mutum ya ɗora wa kanshi aikin sayen akwatuna da kuma kaya masu tsada, to amma mu a nan ba ruwanmu da wannan ɗawainiyar, wasu ma a kwalla suke zuba kaya kuma za ka ga iyayen yarinyar sun amsa cikin farin ciki da godiya. Akwai auren da ake baiwa mutum sadaka ba tare da ka kashe ko kwabo ba, sai dai kuɗin sadaki kawai wanda ba su da yawa, bai wuce a ce ka bayar da 1,000 ba, duk sauran tarkace na al'ada an yafe maka, sai dai ka ga amarya kawai a ɗakinka." Tun kafin mai unguwa ya kai ƙarshe sai Amir ya fashe da dariya har da ƙyaƙyatawa. "Abin ya baka dariya ne kuma Amir?" Amir ya saurara ya ce, "Haba mai unguwa, ai na ji abin ne kamar tatsuniya. Wani irin aure ne wannan sai ka ce mutum zai auri kaza ba mutum ba, mu yanzu a can birni wa zai baka aure sadaka?"
Mai unguwa ya ce, "Kaga kuwa yanzu haka maganar nan da muke yi ni da kai, akwai wani abokina a wani ƙauye nan gaba kaɗan da namu. Shaura kwana 3 ya aurar da wata yarinyar shi mai suna Sadiya, kuma sadakar ta zai bayar, har yanzu bata san wanda za a bata ba. Sai ranar ɗaurin auren wanda rabon shi ya ratsa to shi za a bata. Kawai sadaki za a nema, shi kuma ya je ya gyara ɗaki a gida, kuma ba wasu kuɗi mai yawa za a nema daga gare shi matsayin sadaki ba. Ko a nan take sai mutum ya ciro ya bayar a ɗaura auren." Amir ya dubi kakan shi cikin mamaki. To amma kuma su 'yan matan da ake yi wa irin wannan auren suna amincewa da mazajen da ake ba su haka? Haka kawai babu soyayya, ba su taɓa ganin mutum ba a rana ɗaya da mijinsu. Mai unguwa ya ce da shi, "Mu yaranmu suna bin umarninmu, ba sa ƙetare duk wani abu da muka shimfiɗa masu. Ku ne kuka san wata soyayya ku da kuke zaune a birni, dole sai abin da kuke so sannan iyayenku za su amince da shi. Ko kana so ko suna so ko ba sa so. To amma mu yaranmu ba su damu da wannan ba, suna jiran iyayensu ne su zaɓar masu abokan zama ko abokiyar zama. Kuma babu wanda ya taɓa bujirewa ya ce shi bai amince ba. Ganin hirar za ta yi tsawo, Amir bai duba abincin da matar mai unguwa ta kawo mashi ba, sai ya buɗe kwanon ya iske shinkafa ce da wake dafaduka. Ya ɗauki cokali ya ɗiba ya kai bakin shi, sannan ya ce da kakan shi, "Ko ina akwai al'adun da suka saba da su, amma mu a can gaskiya ba kowacce budurwa za ta amince da wannan auren naku ba." Mai unguwa ya ɓalli goro ya tauna ya ce, "Kuma in kana tsammanin kamar dan yaranmu ba su waye ba ne suke amincewa, to abin ba haka yake ba. Ita wannan Sadiyar da nake baka labari, ita ma a garinku ta girma wajen wata ƙanwar mahaifinta, kuma ta yi karatu sosai. Yanzu ne da lokacin aurenta ya yi mahaifinta ya aika aka dawo da ita domin ya fi son ta yi aure a gida, kuma sadaka zai bayar da ita. Dole ne kuma ta amince tun da dai haka iyayenta suka so." Amir ya ce da kakan shi, "Ba ta san wanda za ta aura ba, kuma shaura kwana 3 a ɗaura mata auren, to ta yaya ake yi kuwa wajen zaɓar mijin? Mahaifinta ne zai ce ga wanda zai bata, ko kuwa sai ya yi shawara da 'yan uwan shi sannan sai su fitar da mutum ɗaya wanda suka ga ya fi dacewa?" Mai unguwa ya ce da Amir, "Duk ba yadda ba a yi. Wasu mahaifinsu ne yake cewa ga wanda yake so ya ba 'yar shi, wasu kuma 'yan uwa ne ke kawo nasu 'ya'yan su ce suna bara a basu. Yanzu ita wannan Sadiya da za a ɗaura wa aure kwana 3, akwai mutane da yawa waɗanda suke son a basu. Ko kai ma yanzu da zan ce ina yi wa jikana bara, idan da rabo sai ka ga an bamu." Amir ya sake ɗiban abincin ya kai bakinsa sannan ya ce, "Abin yana bani mamaki gaskiya." Mai unguwa ya yi mashi dariya ya ce, "Idan kuma kana so sai in kai ƙoƙon bara na in ce ina yi wa jikana bara." To jama'a, a nan.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.